Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A zan ɗan yi tsokaci kaɗan akan mutane wanda suke ɗauko 'ya'ya under age su kawo su almajiranta. To ku sani ba fa almajiranta kuke kawo yaran nan ba, ku sani kuna lalata musu rayuwa ne, kuna saka su a cikin wani kunci na rayuwa wanda za ka ɗauko mutum ɗanka, ka ɗauko shi daga wata ƙasa, wani gari, ka zo ka kawo shi can wani gari inda baya ganin ubansa, baya ganin 'yan uwansa, baya ganin a mahaifinsa, wai da sunan karatu. Wallahi ba karatun suke ba. Kuma wallahi tallahi duk wanda aka yi ma irin wannan, wata masifa ake saka shi a ciki, saboda kunci yaro yake tashi da shi. Sai ka ga yaro ya taso ya zama mara jin magana, yaro ya taso ya zama criminal, yaro ya taso ya zama ya addaba mutane. Abubuwan da suke faruwa kenan. Saboda haka iyaye ku sani cewa a 'ya'ya da Allah ya baku amana ce a wurinku. Saboda haka tunda kuka haife su, to lallai ya zama muku dole, ya zama muku tilas ku tsaya ku kula da tarbiyyar su, ku kula da lafiyar su, ku kula da karatun su. Karatu na addini ba sai ka ɗauki yaro ka kai shi wata uwa duniya ba. Yanzu ku duba ga yadda yara almajirai suka yawa, wallahi ba sa karatun. Yara ƙanana, ɗan shekara 6, 7, 8, 9, ya ɗauko shi a kawo shi karatu, don Allah me zai karanta? Ya kamata iyaye ku gane cewa ‘ya'yanku amana ne a wurinku, Allah ya baku. Ko a ina za a yin karatu, amma kada a nisanta yaro da iyayensa. Idan yaro yana kusa da iyayensa, shi kanshi karatun ya fi jin daɗin yin sa, zai kuma yi karatu hankalinsa a kwance. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.